Yana daga cikin abin da ake shirya mishi, a tsara mishi domin ribatan alkhairan da ke cikin watan Ramadan shine addu'a. Wata ne na amsa addu'a. Wata ne na amsa addu'a. Roƙon Allah. Ka yi, ka nace, ka nace wajen roƙon Allah. Yana daga cikin mafi girman abin da za ka nace wajen roƙon Allah shine aljanna. Ka nemi tsari daga wuta. Ka nace wajen roƙon Allah ya shirye ka. Ka nace wajen roƙon Allah ya shirye ka. Ka nace wajen roƙon Allah ya shirya maka da 'ya'yanka da dukkan wadda ya sauwaka addu'arka ta je kansa. Akwai wani bawan Allah da muka haɗu da shi, muna tare da su Malam Mahmud. Mun tsaya, mun yi tafiya ne, mun tsaya za mu yi wani abu, sai ya hango ni, sai ya zo muka gaisa, "Malam, lafiya, lafiya?" Ya ta faɗan alkhairai. Sai na ce, "To, ku yi ta mun addu'a Allah ya shirye ni." Ya ce, "Kai din?" Shi a lissafinsa ni irin na sha kwanan nan. To da na ga zai ɓaro mun aiki, sai na ce mishi, "Ai annabi ma yana roƙon shiriya." Shi a lissafinsa, na ce, "Ku yi ta mun addu'a Allah ya shirye ni." Ya ce, "Kai din?" To haka ne, Man Sagir, da gaske ne da wannan ya sa malamai suka rasa addu'ar jama'a. Kowa yana so malami ya mai addu'a, amma shi yana ganin malam bayi da wata buƙatar addu'a, kuma buƙatar da yake da ita na addu'a tafi buƙatar ka. Domin shi hulɗa yake da shiriyar al'umma. Jama'a mun fahimta? Masu karantaswa, masu da'awa suna buƙatar addu'a fiye da tsammaninka. Domin duk inda tuntuɓe ya zo, to masifa ce. Masifa ce. Jama'a mun fahimta? To roƙon Allah shiriya. Ka nace roƙon Allah ya shirye ka. Addu'a game da zaman lafiya a duniya da lahira. Addu'a wa ƙasa, ku nace wajen addu'a ma ƙasar nan da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Al'amarin mutanen nan, wallahi sai mun kai ƙoƙon baranmu wajen Allah. Ku dage da yi wa ƙasan addu'a, addu'a wa shugabanni, ku yi ta musu addu'a, Allah ya shirye su, ya daidaita al'amuransu. Addu'a ma 'ya'ya, addu'a ma iyaye, addu'a wa malamai, addu'a ma kowane irin al'amari duka, irin dukkan jami'an tsaro da kuke da su, ku roƙa musu Allah dace da daidaiton al'amurra. Saboda haka watan Ramadan wata ne na addu'a da roƙon Allah. Saboda haka mu dage, mu baza komarmu, kuma mu yi ta sa junanmu a cikin addu'a. Annabi ya ce duk wanda ya ma ɗan uwansa addu'a a bayan idonsa, to Allah zai amsa. Wato yi ma ɗan uwanka addu'a a bayan ido sababi ne na Allah ya amsa mishi. Bayan ka yi addu'an, annabi ya ce kai ma Allah zai wakilta mala'ika ya ce kana da kwatankwacin abin da ka roƙa mishi. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya riskar da mu Ramadana cikin alkhairi. Allah ya taimake mu, ya ba mu ƙarfin gwiwan yin abin da ya dace. Allah kuma ya karɓa mana, ya datar da mu da alkhairan duniya da lahira. Insha Allahu, yau za mu yi hutu. To kuma sai abin da ya shafi watan darussanmu na cikin watan Ramadan. Kamar yadda aka sani, insha Allahu a cikin waɗannan kwanaki muke sa rai na buɗe sabon masallacinmu. Insha Allahu za mu gabatar da tafsirin Alƙur'ani a cikin masallacin. To amma kamar yadda muka ambata a bayaninmu na baya, zai yi wuya a ce a wannan ranan za mu buɗe masallacin. To amma dai ana aiki tukuru a yanzu haka. So insha Allahu kafin shigan watan Ramadan, insha Allahu za mu sanar da jama'a abin da ya shafi buɗe masallacin in Allah ya yarda. Abu na biyu shine za mu gabatar da tafsiri kashi biyu bana.
Saboda ga darasinmu, tafsirinmu na S19 ko, to ga kuma darasin wannan sabon masallacinmu insha Allah. To darasin tafsirin Alkur'ani da za mu yi na S19 za mu mai da shi ne bayan sallan asubahi. Sannan sabon masallacinmu kuma za mu gabatar da tafsiri ne bayan sallar la'asar daga ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5, kamar yadda muke yi sauran shekaru da suka wuce a baya. Saboda haka darasinmu na tafsirin Ramadan na S19 ya koma bayan asubahi, na sabon masallaci kuma za mu dinga yin sa ƙarfe 4:30 bayan sallar la'asar insha Allahu. Hakanan galibin darussan da muke gabatarwa na Ramadan, irin tafsiran mata da darussa na ilimi da ake gabatarwa a Ramadan, duka za a gabatar da su ne a nan sabon masallaci tare da 'yan uwa da muke gabatar da dukkan darussan da suka shafi watan Ramadan. So dukkan sauran abubuwa kuma da za su taso insha Allahu za mu sanar da su kafin shiga watan Ramadan insha Allahu. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan alkhairansa, Allah ya ƙara mana lafiya da imani, Allah ya ƙara ma rayuwarmu da kuma zurriyarmu albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.